Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Tirƙash, wani babban malami ya ƙalubalanci babban mawaƙi a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wanda ake wa kirari da cewar sarkin mawaƙa. Wannan ƙalubalanta da babban malami ya mai ba akan komai bane sai dan ganin cewa yana alfahari haɗe da jiji da kai a cikin masana'antar ta Kannywood. A matsayinsa na babban mawaƙi, da a ce babban malami ake kiransa ko kuma sarkin malamai ake kiransa, to menene zai yi mai daɗi fiye da haka? Lallai babu shakka abin ƙalubalanta ne bai yi wuya ba, amma waɗansu mutanen suke ganin ƙalubalantar da aka yi wa jarumin na masana'antar Kannywood kuma mawaƙin na masana'antar Kannywood kuma sarkin mawaƙan na masana'antar Kannywood, wanda ake ganin cewa shi mai jiji da kai ne lamba ɗaya. Hakika wannan ƙalubalen ƙalubale ne na gaskiya, kuma gaskiya malamin yake gaya masa. Bai kamata a ce malamin yanzu zai iya zama abokin rigimar mawaƙin ba. Ya kamata mawaƙin ya kama wannan shawara hannu biyu ya damƙe a dangane da yanayin yanda zai cimma gaci haɗe da haska mai fitila a cikin rayuwarsa, wanda ake ganin cewa hakikanin gaskiya mawaƙin ba yau bane ya saba jiji da kai da nuna cewa shi ya isa kuma shi wani ne ba. Lalle a wannan lokaci an samu malamin da zai taka mai birki wajen ganin cewa ya bar ɗabi'un da yake yi na yau da kullum waɗanda yake nuna wa jama'a da sauran kuma waɗanda suke tare da shi. Kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene ma wai abin da yake faruwa, shin wannan mawaƙi ne, haka zalika wannan irin ƙalubale ne haka? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika kalubalantar Naziru Sarkin Waka a daidai wannan lokaci kalubalanta ce irin wacce ta daidai da ganin cewa Naziru Sarkin Wakan daidai halinka daidai iya abin da ake faɗa a kanka. Lalle babu shakka wannan malami ya hanga, ya hango, ya duba, ya gano a cikin masana'antar Kannywood cewar Naziru M Ahmad, wato Sarkin Waka, mutum ne shi wanda ya shahara ta ɓangaren nuna jiji da kai da girman kai. A yanayin iya binciken malamin ta yanda ya fito yake nuna mai cewa idan da kai babban malami ne, ma'ana da a kira ka babban mawaƙi da kuma a kira ka da babban malami, na san babu wanda zai ki alfahari da a ce mai babban malami. To amma ya mu malamai ba ma girman kai, sai mawaƙa ne suke girman kai? Shin dama mawaƙi yana da wani abin yin girman kai ne? Duba da yanayin yadda ake ganin cewa a wannan lokaci ilimi shine haske kuma shine fitila kuma shine dukkanin wani kogi da yake fitar da ɗan adam daga cikin zunubi da datti irin na duniya da kiyama. Gaskiya bai kamata ba a matsayin mawaƙi ana ce ma sarkin waƙa kana riƙa ɗaga kanka kana nuna cewa kai wani wani ne wanda kuma kafin wani wani. Lalle babu shakka a wannan lokaci yana da kyau ka gane cewa kai ba kowan kowa bane, saboda kai ba wanda yake koyarwa bane abu Allah abu annabi. Mutum ne kai wanda yake koyarwa cewa kawai dai ka ɗan nishaɗantar da mutane ka sa su dariya. Wata ma wata ranka ci mutuncin wani, haka zalika wata ranka ba wani haushi. A matsayinka nawa za ka zo ka riƙa ɗaga kai kana cewa kai kaza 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 kaza? Ya kamata a ce sarkin malamai aka kira ka, ba wai sarkin mawaka ba. Wannan shine abin da ake alfahari da shi a wannan lokacin da ya daga ɓangaren masu sauraro, daga ɓangaren ko masu kallon malamin, sun fara fassara malamin da cewa watakila akwai wata rigima ta cikin gida tsakaninsa da jarumin masana'antar Kannywood din, wato Naziru Sarkin Waka. Duba da wannan shine na farko wanda a irin wannan abin da ya auku da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda aka kwankwance shi akan girman kan da yake aikatawa. Lalle babu shakka idan an duba an dubo ba za a rasa wani abu da yake tsakanin malamin da kuma jarumin na masana'antar Kannywood Naziru Sarkin Waka din ba. Amma dai a bincika, a rashin bincike akan baddami a kala. Masu mu na yau da kullun, shin menene ra'ayinku a dangane da wannan kwatangwarama da take tsakanin mawaƙin da kuma malamin? Amma har yanzu ba mu ji mawaƙin ya mai da martani ba. Muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku a dangane da wannan lamari.